Dutse, duk duwatsun duniya, Allah ya ce zan zubo muku amana ku riƙa. Duwatsu suka ce Allah ba mu ya riƙon amana. Kadiba duk taurin dutse da aka sa guduma a yi ta bugu ne kafin ya wace, amma ya ce bai iya riƙon amana. Sai Allah ya ce amma wa hamala hal insan, sai ɗan adam ya ce a bashi yana iyawa. Mutum ya ce yana iyawa, abinda sama ta kasa ɗoka, ƙasa ta kasa ɗoka, duwatsu na duniya sun kasa ɗaukan wannan amana. Amma mutum saboda tsauri da rashin jahiltar lahira da rashin sanin ma'anar haƙƙin amana, sai ɗan adam ya ce a bashi yana iya. Allah da kai ne ya ce innahu, lalle kaga mutum, kana zaluman jahula, lalle mutum ya kasance mai yawan zaluntar kai ne kuma ya jahilci lahira, shine sai ya riko amana har aka zo da shi a duniya. Ya ku bayan Allah, mu sani amana tana da nauyi sosai. Idan mun yi bincike cikin ayoyi da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam game da haɗarin amana ga wanda ya cita da kuma haɗarin yaudara, dukkanin nauyin da Allah ya azama bawa na shari'a, duk wanda ya tsaya da ita ya aikata nauye-nauyin da Allah ya aza masa, to ya bada amana yadda Allah ke so, kuma ya cancanci Allah shi bashi lada. Wanda ya sakaci ya kauda kai daga rayuwa ce akan riƙe amanar da ya ɗauko daga wajen Allah, to ya yi yaudara, kuma wannan abin zai jawo zuwa ga wani hushi da wata azaba nan duniya da kuma ranar tashin alkiyama. Mu sani kayan a halicce mu sai da Allah ya yi yarjejeniya da mu mu riƙe amana, mu riƙe alkawali cewa za mu shigo a cikin duniya ba za mu yi masa shirka ba, ba za mu ci amana addininsa ba, ba za mu yaudare bayi wa mu wa mu ba. Kowa sai da ya yi wannan alkawali, alimu dharra, kamar yadda Suratul Araf Allah ke ba mu labari. Allah ya ce an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin, don kar ku kasance ranar tashi alkiyama ku ce mu mun raukana game da amana. Allah ya ce ina amanar da kuka yi, ina yarjejeniyar da kuka yi da ni da ku? Sai ku ce Allah mun manta, Allah mun shagala, Allah mun gafala. Allah ya ce kar ku faɗa min wannan gafala. Shine sa Ubangiji yayi yarjejeniya da bawa lokacin da yake cikin cikin tsatson baban babansa, suna nan kamar matsayin ɗiyan bado, alimu dharra. Allah ya ce ba za a watso ku a duniya ba sai kun ɗau alkawali za ku riƙe amana tsakankaninku da ku da Allah. Muka yi wannan yarjejeniya, muka ɗauko wannan amana, muka ji da ita a duniya. Mafi yawan wasu mu suna riƙe amana, wasu mu kuma suna yaudarar amana. Da za ka ga yaro ɗan ƙarami aka haife shi sai ya yi wata 5, wata 6 bai buɗe hannunsa ba, wata 5, wata 6 bai buɗe idanunsa ba. Yana nan yana jimƙe da yarjejeniyar da ya yi da Allah, da irin haɗarin jiɗuwa da ya a duniya, da kuma irin mu'amala da kunya da hulɗar da an kai kahin a auri mahaifiyarsa da kuma mahaifin. Amma yanzu mu diba mu ga yanayin da muke sani ɗiyanmu, haihuwar da muke yi, da ɗan auren bidi'a, sauran abubuwan da ake yi a yi saɓon Allah, sannan a waye gari kuma a haihi ɗiya ko ba akan sunna ba. Hasili ma in ba a yi niyya ba, sai a ga ɗiyan da haihuwarsu sun buɗe idanuwa, sun buɗe hannuwa, sun yi magana, sun yi isharar dariya da wasu abubuwa na alamun kamar za su yi magana, suna jarirai. Wannan yana nuna mana cewa lallai kamar yadda mun ka zamani ya canza muna, haka mu ma Allah madaukakin sarki ya canza ga yanayin rayuwarmu. Ya ku bayan Allah, mu sani babban girman amana wanda musulmi ya ɗauka da shi da Allah shine amanatu tauhidillahi azza wa jal, amana kaɗaita Allah mabuwayi maɗaukaki, amana da ka bauta ma Allah shi kaɗai, kuma da kuma kaɗaita shi ta ɓangaren ibada da yin ibada saboda Allah. Wannan abubuwa guda uku musulmi ya ɗau wannan nauyi. Na farko, musulmi ya ɗauki zai yi tauhidi, tauhidul uluhiyya, tauhidul rububiyya, tauhidul asma'i was sifa, tauhidul mutaba'a. Ko wani ɗan adamu sai da ya ɗau wannan alƙawali cewa ba zai wa Allah shirka ba, ba zai haɗa takara da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba, wani ya bashi lakani, manzo Allah ya ce ga yadda za a yi, ya bi mallamin sa, manzo Allah ya ce ga yadda za a yi, ya bi wani mai gidansa, manzo Allah ya bada umarni ya ce to ai shi ma karan kai ne annabi, inda wanga zamani ya zo da sai ya bi zamani. Wannan cin gyaran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama a ɓangaren ibada. Babban zunubi wanda bawa da aikatawa a duniya ita ce shirka. Shine mafi girman zalunci, shine mafi girman yaudara, shine mafi girman cin amana Allah da cin amana Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. An tambayi Abdullahi dan Mas'ud, yake cewa na tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ayyu zambin a'zamu indallah, wani zunubi ne yafi girma a wajen Allah? Qala, sai Abdullahi dan Mas'ud ya ce manzo Allah ya ce an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqak, ka sanya ma Allah kishiya, ka hada Allah da wani wajen bauta, alhali Allah shine ya halicce ka. Wannan shine zunubi mafi girma, wannan shine babban cin amana da bawa zai yi. Kuma mafi yawan mu ga munan duk muna shirka, mafi yawan mu ga munan muna ɗaukar matsayin Allah muna ba wani Allah. Duk wanda ya dogara ga wanda ba Allah ba, duk wanda ya nemi agajin wanda ba mu mai iya bada agajin sai Allah, duk wanda ya nemi lahiya ko ya nemi ɗaukaka ko ya nemi wani matsayi ga wanda ba Allah ba, To wannan yayi shirka, ya hada Allah da wani a wajen bauta, kuma yayi zunubi, sannan kuma yayi yaudara. Ya kuma yin Allah, mu sani duk ibadodin da Allah ya azama bayi dukkanin su amana ne. Ko wace ibada ga musulmi da musulma mace amana ne. Alwala amana ce, arwalla amana ce. Don haka kowa ya yi ƙoƙari ya iya arwalla irin ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imam Bukhari ya yi babi a cikin Sahih Bukhari, babul wudu'u marratan marratan, babin arwalla guda guda, kawo hadisi. Sannan ya kara ba gaba cikin babin, ya ce babul wudu'u marratayn marratayn, babin arwalla biyu biyu, ya kawo hadisi. Sannan ya kara ba gaba cikin Sahih Bukhari, ya ce babul wudu'u thalathan thalathan, babin arwalla uku uku, don ya nuna cewa kowane daga cikin su akwai isnadin hadisi daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa arwalla ana yi guda da sharadi idan an game, ana yi biyu biyu da sharadi idan ruwan sun game, ana yi uku uku. Shine mafi ingancin arwala Usman ibn Affan. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya arwalla irin wannan arwalla, ya zo ya yi sallah raka'a biyu bai yi waswasi ba, duk laihin da yawa Allah madaukakin sarki Allah ya gafarta masa. Akwai wankan janaba, shi ma amana ce. Wajibi ne mu yi ƙoƙari mu ɗauko littafan mu, mu zo makaranta mu nemi ilimi ya ake wankan janaba. Akwai sifatul ijza, akwai sifatul kamal. Wannan huɗu ba iya mu samu lokaci mu yi bayanin ta kwata hilla. Sallah da muke yi ta jana'iza, da sallar mu ta juma'a, da sallar mu ta farilla wanda muke na hamsalawa, shi ma amana ce, Allah zai tambaye mu. Zakka ga masu dukiya, su hice ta su bashe ta inda Allah ya dace, shi ma amana ce, Allah zai tambaye masu hali. Haka nan azumi da muka yi waccan shekara da ta wuce, azumin da muka yi shi ma amana ne, Allah zai tambaye mu da muka yi shi. Aikin hajji da wasu su, duk waɗannan amanoni ne, Allah ya alƙawari zai tambaya. Ya ku bayan Allah, mu sani lalle gaskiya ga magana amana ne, lalle cika alƙawari amana ne, lalle aikin alkhairi amana ne, sadar da zumunci amana ce, hankuri amana ne, sannan rangwame in aka yi maka laihi ka zan ka yi kana yafewa, shi ma wannan amana ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wani kafiri wani aka ce masa Usuru ya zo bayansa ya zare takobi. Annabi na bacci, bayan sahabbai sun ware masa wata innuwa mai kabri, iccin magarya, an yi innuwa mai nauyi. Suka ce, "To ya Rasulullah, wannan shine iccin da ya kamata ka zo ka dan huta, mu kuma mu dan koma gehe gehe muna kula muna gadin ka." Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bacci, sai ga wani kafiri ya zuwa da takobin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kwance, takobin yana ga hannun Annabi. Annabi kwana ɗauke shi, sai ya ɗauki takobin ya zuwa, sai ya tadda Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce, "Manzo Allah, man yamna'uka minni? Manzo Allah, wa zai kare ka daga gare ni? Wa zai kare ka daga gare ni? Duk sahabbai ga sun kwanta, babu kowa, yanzu wane ne zai isan maka game da gare ni?" Sai dai wannan bawan Allah yana faɗin wannan magana, sai manzo Allah ya ce, "Allah, Allah zai isa mini, Allah zai kare ni." Farajaba ta saifu, sai takobi ya ɗau makarkata, sai ya faɗi ga hannunsa. Sai manzo Allah ya ɗauki takobi, sai ya ce, "Kai ma, man yamna'uka minni? Wa zai kare ka daga gare ni?" Fa qala, sai wannan kafir ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, "Kun akhira khairin, kun akhira akhirin bi khair bi yadin, ka zama mai alkhairi ta hanyar riƙa takobin ga kakkai sharri da shi, kai alkhairi." Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Tasallam, to musulunta, ka shiga addinin musulunci." Ya ce, "Ya Rasulullah, wallahi ba zan shiga addinin musulunci ba." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ka musulunta." Ya ce, "Ba zan musulunta ba." Ya ce, "Amma zan zamo ma yayi maka alkawali ba zan yaƙe ka kuma ba zan shiga cikin waɗanda su cin amana ka ba ko su yaudare ka." Manzo Allah ce, "Je, mun yahi ba." Har ya zo wajen ƴan uwansa yake ce musu, "Wallahi ku zo ku musulunta, na zo da na dawo da wanda ya kowa alkhairi wajen alkhairi, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Manzo Allah baya saka kawa da mummuna akan mummuna. Idan kai masa mummuna, yana saka kawa da abin da ya kasance mafi alkhairi, kamar yadda malamai suke yi rubutu akan haka. Ya ku bayan Allah, mu sani kyauta da sadaka da hankuri da wato kunya da abutaka, waɗannan duk amanoni ne. Ka zama mai alkhairi, in Allah ya baka dukiya, ka zama al'umma su ji sanyinka, ka zama kana walfiya cikin gidanka. Wani mutum ya ce gida ne ba a wada, gida ne ba a yamuci, in yawa mata ce magana nan da ya mata magana yanzu suna cewa an gama ranka yaɗe. Aka tambaye shi, "To wai kai menene kake yi?" Sai ya ce, "Wallahi ina da wani makami mai ƙarfi wanda cikin gidana da wannan makami nake yaƙin ɗiyana, da wannan makami nake yaƙin matata, da wannan makami nake yaƙin duk wani wanda nake tare da shi." Aka ce, "Menene?" Sai ya ce, "Alhadiya, kyauta ne kai, sadaka ne kai, ina yawan walfiya, ina ba da kuɗi masu yawa gida, ana yadda aka so, ana lilwantar da iyali." Sai ce, "Alhadiyatu wal khisami la yajtami'ani, kyauta da gardama ba su haɗuwa wuri guda. Lalle bai wa ina baka ka daga min murya, lalle bai wa ina baka min wuki wuki da idanu, a lalle tun da ni zan ana ma dole kai mini da'a." Haka ya ce, to lalle welfare yake cikin gidansa. Har wani malami yake cewa, "Alhadiyatu rasulul mahabbati bainaz zawjayn, kyauta ita ce dan aikin masoya tsakankanin miji da mata. In kana son ka aiki dan masoya, da ka zo kai mata wani doro, kai mata wani kafada, kai wani abin da kana tsara ta, kana wasu maganganu, ka wani aika kyauta. Wannan kyautar ita ce al manzon aiki. Da ka zo shikenan, ka ai ce ai kuma ka zo mun ga sakonka, ai gaskiya gwargwado alhamdulillah, wallahi samun ka muna jin daɗi. Amma Allah ya baka dukiya, Allah ya baka wadata, a gidanka babu yadda za a yi a samu jin daɗi, a samu walwala. Wannan yana cikin cin amana, kuma Allah zai tambaye ka wannan amana da Allah ya baka ranar tashin alkiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cikin hadisi: khairukum khairukum li ahlihi, wanda ya fi ku shine wanda ya fi ku alkhairi ga iyalinsa. Sai ya ce wa ana khairukum li ahli, wallahi ni ko na hi ku alkhairi ga iyalina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya yi al'umma alkhairi ga iyalinsa. Daga cikin alkhairin da manzo Allah ya fi cikin al'umma akwai aikin gidan da yake taimaka ma iyalinsa. Lokacin da ake aiki na gida bayan la'asar, manzo Allah zai kama kakkai mamaki cimma annabi yana tankade, ko ka cimma yana burkakan miya, ko ka cimma yana yankan alayyahu. An tambayi na Aisha min sa manzon Allah bai fitowa bayan la'asar? Tace yakunu fi mihnati ahlihi, hidima ya kawa iyalinsa, hidima aikin gida manzon Allah sa sama shi yake. Amma yanzu kila matarka tana yanka alayyahu, ta ce dan riƙe mai yarinya ga Allah dan za ku mai ita kuka ta kai. Kila an ba yarinya ba in kai ƙwallo da ita da yarinya, kila da sai sun fito waje. Wai kai kuma da haƙe, wai dokoki gare ka, kana da tsari, ya za a ran ma a ce ka za ku da goyo, kai ba girman ka na ba. To wane ne ma'aikin, wane ne annabin ka da aka aiko wanda ha koyi da shi? Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kuna da kyakkyawan koyi game da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya ku bayan Allah, akwai abubuwa da yawa na cin amana da al'umma ke yi, waɗanda kamar irin ƙarya, kamar irin algushu. Algushi shine bulbula ma nono ruwa ya yi tsararoka. Algushi shine masu sai da gumi su zuba ruwa a cikin gumi don ya kumburo. Shekaran jiya wani ɗalibi ya ce ya sai kwano 10, amma ko da ya zo bayan kwana 4 gaba ɗaya gumin, ko da aka buɗe jikka, gumin ya kumbure gaba ɗaya, ya boro sosai. Ashe an zuba ruwa cikin wannan gumi kafin a auna masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Sahih Muslim, ya zo cikin kasuwa ya cimma tari na abinci, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tsoka waruta ne cikin wannan tari na abinci. Asabat asabi'ahu, yana ya mutsar da ciki. Ko mafi yawan soye-soyen da ake yi da awara da komi da mafi yawa da wannan mai ne ake yi. Wannan cin amana ne. Akwai manja na Najeriya, wannan cin amana ne da ake yi. Ana sa abubuwa da yawa. Yau in ka ce sayan buhun masara kwano 40, za ka cimma kwano 20, kwano 35, za ka cimma kwano 5 an sa yashi, an ɗauko zanna, an ɗauko kyallaye kyallaye na teloli, an zuzzuba cikin mi, an zuzzuba cikin wannan masara da kase, an bubbuga toto da yawa. Yau yan tattasai ɗin da gani, bayan Allah da ke tasowa daga ƙauye, in ka ɗauko kwanon da zaka auna da za a ga an bubbuge shi, an daddale shi ƙasa gaba ɗaya bai da ɗoyi, kwano an zuke shi yayi can ciki. Haka duk kowa cin amana, kowa cin amana. Yaudara ta yi yawa al'umma, kowa babu mai riƙe amana. Wannan yana daga cikin alamomin tashin alkiyama. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi: mata sa'a ya Rasulullah, yaushe za a tashi alkiyama ya manzon Allah? Qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: idza duyi'atil amanatu fantazir sa'a. Idan aka wulaƙanta amana, aka tozarta amana, manzon Allah ya ce ku jira tashin alkiyama. Qalu kaifa ida'atuha ya Rasulullah? Sahabbai suka ce ya za a tozarta amana ya manzon Allah? Saboda su a rayuwarsu suna ganin tozarta amana babban abu ne. Qala, sai manzo Allah ce: idza wusida al-amru ila ghairi ahlihi fantazir sa'a. Idan aka ba da shugabanci ga wanda bai cancanta ba, ku jira tashin alkiyama. Aka ba da shugabanci ga wanda bai cancanta ba, ku jira tashin alkiyama, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya kuma ya Allah, akwai yanke zumunta. Sati 3 da ya wuce mun yi huɗu ba game da wani bawan Allah, yana da amana, yana da riƙon amana, amma sanadiyyar ya mutu yana gaba da yassa, ya mutu yana gaba da yassa, uwarsu guda ubansu guda. Allah madaukakin sarki ya sanya cikin wuta, kuma ba sai cikin wuta ba, akan ko da ya mutu ya yanke zumunta tsakankaninsa da yan uwansa. Ya kuma yin Allah, akwai jahilci, rashin zuwa makaranta neman ilimi, ka aikata abu da kaga dama, shi ma wannan amana ne. Allah zai tambaye ka wannan amana da ya baka na zuwa makaranta ka nemi ilimi, ka tsaya da jahilci baka je ka nemi ilimi ba. Akwai manya manyan kaba'ira, akwai manya manyan zunubai, waɗanda abubuwan da Allah ya madaukakin sarki ya haramta, waɗanda bayi ke aikatawa, irin kisa wa mu wa mu, mutum kawai in baka ra'ayinsa kawai ka kashe shi, ka halbe shi, ko ka kashe shi, ko ka sare shi. Wannan amana ne, zubar da jininsa ranar tashin alkiyama sai an tambayi ka ni yayi maka ka kashe shi. Abdullahi dan Abbas yana cikin hibru hadhihi al-umma, malamin wannan al'umma, sai da ya kalle Kaba ya ce: Kaba, kina da daraja, kina da kima, lalle roshe kina cikin alamar tashin alkiyama. Ba wani daki da Allah ke girmamawa irin wannan daki, amma wallahi mumini guda kashe shi, wallahi gara a roshe ki a maishe ki kasa, a maishe ki hiri, ya yi sauƙi bisa ga kashe mutum mai imani. Aka zo aka gaya ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da abin da Abdullahi dan Abbas ya ce, sai manzo Allah ya ce: sadaqa ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas yayi gaskiya, laqatlul mu'min a'zamu inda Allah min zawali dunya wa ma fiha. Wallahi ya kashe mumini ya yi girma a wajen Allah gara a kusa da duniya da abin da cikin ta. Mumini nawa an kashe, mutum nawa an ka zubar da jininsa? Wannan duk yana cikin amanar da muka ci amana, ba mu riƙe amana ba. Allah zai tambaye mu wannan amana ranar tashin alkiyama. Ya kuma yin Allah, akwai zina.
Yana daga cikin bala'in da ya muna yawa yanzu, matan aure zina, mazan aure zina, matasa zina. Bala'i ya yi yawa gaba ɗaya. Yanzu har alfahari aka yi da zina. Mutumin da zai yin zina ya ce, "Wallahi wani ni kare da wanci, wallahi wanci kaka bide ta shaidaniya ta, saboda na santa, ni ne kaza, ni ne kaza." Wannan manzon Allah ya ce lalle kowane aiki Allah yana yafewa, amma banda mujahirin, banda masu bayyana da sabo. Yana cikin mujahirin shine mutumin da ya saba ma Allah, babu wanda ya gani da daddare, sai ya zo da sai yana tura maka asiri, ai ni ne kaza, ai ni ne kaza. Wannan yana daga cikin nau'i na cin amana wanda ranar tashin alkiyama Allah ba zai yi mana uzuri ba akan wannan. Bala'i ya kai bala'i yanzu har da sihiri, sihiri ake yi yanzu. Ana cewa runce idanunka a yi ma wani abu, ko a dawa ma abinci ga hannu, ko a dai wani magani gaba gare ka, ko a yi ma kuɗi, ko a yi kaza, ko a kwashe ma kaya. Kwanakin baya gaba ɗaya an kai cikin social media, da ka shiga da ka gaisa da wani ko da haka lalabawa gaba ɗaya baka da al'aura, gaba ɗaya yayi wubda ita, ya ɗauke ta. Wannan kaga nau'i na cin amana. Ya abin yake, ya aka yi waɗanda aka wasu haɗi an gani a social media cewa ana sace har kaya. Kaga sai an kai musamman ma da hake yi, in mutum baka hannu sai kai haka, na gode, ba ka bashi hannu saboda gudun kada bashi hannu ko da haka lalaba baka da al'aura, ya yi da ita, ya tsere da ita. Kuma al'aura sai ya zamo ana an ɗauke ta, ka rasa yaushe za a mai sama a bikka. Daga cikin bala'i da muke shiga ciki na rashin riƙon amana akwai asarika, sata. Sata, kowa ya koma gurgu gurgu. Yau ya an baka kujera babba ta riƙon amana, maimakon a yi ma kuka, maimakon mutane su zo su taya ka jaje akan bala'i. Sahabbai wa'in su rasa iqama cikin sallah, sati guda aka yi ana yi musu jaje. Kadiba al-Kaba'ir, littafin Imamu Zahabi, sati guda aka yi ana yi musu jaje. Wani ashe wata kaddara ta same ka, mu cikin sallah ka yi raka baka ido sallah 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 tare da mutane, sai an yi sati guda ana yi ma Allah ya tsare gaba, Allah mai sama da alheri, Allah ya kare ka, Allah ai ta ma addu'a saboda ka rasa iqama cikin sallah. To amma yanzu da an ba mutum famsek ko aka bashi wata irin babbar kujera inda zai kwaso kaya, ya zo a ce, "Ah, alhaji, ashe na ga posting, alhamdulillah, wallahi tallahi wurin ma an ce gwargwado ana samu, alhaji, Allah ya sa tuna da mu, Allah ya kama shi." Abin da ya kamata a yi masa kuka, saboda duk zaman da ya yi nan wurin sai an tambaye shi wannan amana da ya riga a ran tashin alkiyama. Ya ku bayin Allah, akwai ƙwace, akwai ƙwace. Kwanakin baya wani wata tana waya, wani ya kada mota mari, sai ya hisge wayarta. Ashe tun kowar gawo yake hisga, babban ɗan hisge ne jiha, tun kowar gawo yake hisga. Sai da aka kawo daidai Facebook nan na Allah madaukakin sarki yasa wata mota tiwa sai ta gitta ta raba kawar ta saman express nan kawai, yayi nan yayi nan da kasiyarsa, sai aka kable shi hwai. Wayoyi da kuɗaɗe da aka samu gare su, Allah ɗaya sai, Allah ɗaya sai wasu. Wannan gasmu, ƙwace da al-ikhtilas, hisge, wannan yana cikin cin amana na wannan al'umma da suka ci amana, ba su riƙe amana da suka ɗauko da Allah subhanahu wataala ba. Akwai giba, algiba, ka zauna kawai kai ta hisgan mutum. Yanzu kaga shugabanni ga su sun yi abubuwa na kurakurai, amma mu kuma mun ki sassabtawa. Bala'i kullum kiran bala'i muke. Akwai wanda duk zai faɗin magana, maimakon shi faɗin magana wanda ta alkhairi, wanda za ta hitowa ga baki ne, a kabra yake, kabra yake. Shi abin da ya gani iya wannan magana kila ita alheri, ita an rahama, kila yana yiwa an cimma ijaban nan, kayi addu'an nan, Allah ka lalata wani, Allah ka kaskantar da wani. Maimakon ka ce Allah ka sa ya gyara, Allah ka shiryar da shi, wanga bala'i da Allah ya jarabe mu, Allah ka kawo mana sauƙi, ai ta addu'a. To a kai bala'in ma sun haka ya rarraba kowa ya samu. To da ƙarshe cikin wannan bala'in ya yi samuwa wanda yake ƙasa, wanda bai da jagoranci. Ya kuma yin Allah, akwai annamima, annamimanci. An kama wasu yara shekaran jiya, suna ƙanana ƙananan yara a Bauchi Road, 'yan ƙanana suna liwaɗi su shidda, almajirai ne. Aka tambaye su, "Ina an makarantar ku?" Suka ce nan masallacin Shehu wuri kaza. Suka wajen mallamin, "Kai, ina an makarantar ku?" Ya ce, "To na kawo ku nan?" Ya ce, "A wani na ya ce mu zanka taho a nan, in sa ya ce waye ba mu kuɗin masa mu koma." Kuma sai aka kama shi hannu da hannu. Yanzu saboda bala'i ya kai bala'i, musiba ta kai musiba, a cikin wannan gari namu akwai wata shiya da ake ce ma Jahannama. Wannan shiyar Jahannama aka ce mata. Don haka nan na za a ɗauka yarinya ya karama shekara 14 a shigar da ita cikin ɗaki, sai ta yi ciki, sannan gaba ɗaya in ta haihu a daddake ɗanɗan da aka haihuwa ko ɗiyar, sannan a bata lasisin cewa ta ci gaba da karuwanci. Cikin jihar Sokoto akwai wannan wuri. Da haka in za ta boli ba a bari ta hito boli don ka a gane ta. In za ta yi tsari kura ba aka ba ta a miƙa mata duk abin da ta yi, ta yi ba mai ganin ta. An ɗauko ƙananan yaran an lalata cikin wannan jiha. To yanzu mu ɗauki musibobin da shugabanni ba su tausaya muna ba, babu ruwansu da matsalan mu, babu ruwansu da halin da muke ciki, babu ruwansu da tsadar rayuwar mu, babu ruwansu da komai muka shiga. To mu kuma missa wa mu wa mu muku ba mu dawo mu Allah. Ai.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu suka ce, ya Rasulullahi, in aka ba mu shugabanni ya za mu yi? Suna roƙon haƙƙin mu mu ba su, su ko su hana muna haƙƙi. Sai manzo Allah ya ce, ko ba su haƙƙi ne musu da ku roƙi Allah ya ba ku na ko Allah bai ba ku, ku roƙi Allah ya ba ku na ku, in ji Muhammadu Rasulullahi. Don haka ko da ma malamai da suka yi rubutu game da haɗarin hitowar zanga-zanga sun kawo matsala guda biyu, suka ce tana da alkhairi, sannan kuma tana da mi, tana da sharri. Mutum shida an ka halbe Kano jiya. To faɗa mini yanzu, ka hito zanga-zanga don ka nuna baƙin ciki, lallai abin da aka yi ma gwamnati baka yadda ba, ba daidai ba ne mutane su shiga bala'i irin halin da ake ciki, kuma shugaba bai waiwayen su, ba daidai ba ne. To kai ko uban waye ce ka ce kai sata? Ni an nan ɗaukar jalka jalka ta mai, ni an nan ɗaukar buhuhuwan hulawa hulawa, ni an nan ɗaukar burodi burodi cikin shagunonin madan kana kabbara. Kai ko aiko ka wacce kai wannan? Wani addini ya baka dama ka hito? Constitution ya baka dama ka nuna bakin ciki, baka yadda da wannan ba, amma ina aka baka dama kai sata, ka zama barawo? Yanzu ga cikin huɗu mun faɗi cewa yana cikin cin amana sata. Ka ce shugaba ya ƙin kaza, shugaba ya ƙin kaza. Eh, ku nuna bakin ciki, dole majalisa ta zauna, dole a zauna a tattauna. Lalle wanda hali ba a yadda a zauna haka ba, domin al'ummar da su aka yi haka to za su shiga matsalar da gaba ɗaya komai suna yi. Yaro dan ƙarami ya gita gaba ga soja, ya ce halban ni ka halban, ya tuma ya haye mota ya yi tsaye. Sojan gada ko jidali aka yi sun ka iso, kafin masu ida isowa kowa shiga gida. Yau gashi an kai matsayin da gaba ɗaya mutum ya ɗaga hannu zai kai a kashe shi saboda bala'i. Ga ɗaya mu wa mu wa mu azzalumai, wa mu wa mu zalunci. An baka mata amana, ka ce amana ta duk ka bari ta rame. Kullum ka ce wani wuri hotel ka ci abinci 3,500, ita kuma ka bata da kanzo, ka bata da tuwon dawa. Kai ko ina amana da Allah ya baka? Ina amana? An bai 'ya'ya an haihe su ba su da mahita. Almajiri yayi bara cikin wani gida, yayi bara, matar ta kiraye shi ta ce zo, ya zo, sai ta diba jikinsa da yanayinsa, sai ta ga kazuwa ga, ta ce zauna, ta aza ruwan zahi. Da ta aza ruwan zahi ta yi masa wanka, ta sa mai magani, ta ce gobe ka dawo. Sai da yaron ya je dama tana kula da shi gaba ɗaya, yaron sai ta ga bata sake gani ne ba sai da aka shekara 31. Sai ga yaron ya zama gwamna. Kwambo ya ɗaya ɗauka bai tsaya ko ina, bai san uba ne ba, bai san uwa ta ba. Kwambo ya ɗaya ɗauka bai tsaya ko ina ba sai gidan wannan mata. Kawai ya ce ma security da kowa ka kowa biyo shi gidan uwa ta yazo. Gidan uwa ta kuma excellency, sai shiga. Yana shiga ta ce, Alhaji lahiya? Ya ce ma ki gane ni ba. Ta ce wallahi Alhaji ban gane ka ba. Ta cikin yan nan suna da yawa, kai ko ya kake? Sai ce ni ne shekara 31 almajin da kike wa bayani, kin wa wanka, ki kula da magani ne yana kaza. Ta ce a kai na? Ce eh ni ne, Allah ya daga ni yanzu ni a gwamnan garin da. Ta ce Allahu akbar, don haka ina son ki zo in ɗauke ki mu je gwamnan house, wanga gidan za a yi miki na zamani a buge shi, kuma komai kike so na rayuwa za a ci gaba da yi miki gaba ɗaya har Allah madaukakin sarki ya ji da ni. Wa qumu ila salatikum yarhamukum rahmanu.